Masu kallon, barkamu da kasancewa da ku. Suna Abubakar Adam Fito kamar yadda aka sani, kuma a taƙaice za mu yi magana akan damben 11 ga wata wanda za a fafata a gidan damben ɓarya da ke jihar Nasarawa. Waƙa baki mai ita an ce tafi daɗi. A taƙaice, wani dambe za mu yi tsammani a ranar Lahadi?
Ai bari in gabatar da suna na tukuna, duk da dai an sani.
Eh, kita.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Bambariya, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, sarkin yaƙin kuma injiniya ASU. A wasan da za mu gabatar idan Allah ya kai mu ranar Lahadi 11 ga wata shine dambe na farko, dambe 'yar mage da garkuwar kurma, wanda an daɗe ana alkawari wa 'yan kallo, wanda kuma yanzu dai Allah ya tabbatar, masha Allah, dambe zai tabbata.
Lokaci yayi.
Sannan kuma dambe da za a yi tsakanin garkuwar Yahaya Tara, shi Yahaya Tarasa da shi da
Alhassan.
Alhassan Shagon Bagon 'yan sanda. To dambe na uku kuma shine damben Mai Takwasara garkuwar Dutse.
Za a ƙara mai tashi kenan.
Shi ma za a maimaita shi. Eh, ai ba a taɓa yi a Maraba ba.
Na gane.
Eh, amma kuma in Allah ya yarda za a yi shi.
An sa kuɗaɗe a wannan damben?
An sa kuɗi, kowanne damben 200,000 za a yi.
600 kenan.
Eh, sannan akwai damben Ilele da Ali Kanin Bello, shi ma 200,000.
Me yasa za a yi Ilele da Alƙan Bello?
Eh, saboda shi Akwai neman fansa, saboda shi Alkanin Bello ya taɓa buge Ilele, kuma shi Ilele yanzu yana ganin ya kawo ƙarfi, yana son shi ma ya rama.
Akwai neman fansa ne? Tun kan ya zama sarki bai bige shi ba, bai neman fansa ba, sai da ya zama sarki.
Kaga dai damben 800,000 kenan. Sannan akwai damben ₦100,000.
Na tsakanin wadawa.
Kaddaran autar ɗan Bunza da mai kacau-kacau na Kefi. Ina jin ka kalli damben ko kuma ka ji labarin damben.
Na kalla yadda aka yi wancan ɗin, to kuma ba sai yadda za ta ƙara ƙarawa.
To ai yanzu baka sani ba. Shi mai kacau-kacau yana ganin yana da ƙarfi, kuma ga yaron nan ya zo ya buge shi. To yanzu fa tafiya yayi bagaji gaba ɗaya ya tare.
Yawwa, ya tsumo.
Ya ce sai ya tsumo ta. Kuma mutanen Kefi sun ce za su goya mai baya ya zo ya rama wannan kisan, saboda kar a bar yaron nan ya gudu ya tafi da kisan.
Ba san lan dawo shi ba.
Yawwa, ba san ran dawo shi ba. Sannan kuma su 'yan Kefi sun ce ba wanda zai zo Nasarawa ya ce su da yaƙi.
Masu kallon mu, mu haɗe da ku a gidan ɓamɓarewa a ranar 11 ga wannan watan Agusta, wato Lahadin nan da muke tafe, inda za a buga wannan mazajen dambe tun daga ƙarfe 8 na safe kamar yadda faɗa har lokacin da za a kama dukkan waɗannan wasanni. Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa, sai mun haɗe da ku.
Amiya tabaraka. Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.